ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jibril Umar Jibril, masallacin Juma'a na Triumph da ke nan unguwar Fagge a jihar Kano, tarayyar Najeriya, a wannan rana ta Litinin 27 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda kuma yau shine 11 ga watan 12 da watan 11 ne ko 12 Disamba ne ko ga watan 11 ne ko watan 12? Ga watan 12 Disamba kenan, shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗu don ci gaba da darasi na mako-mako. Mun haɗu don ci gaba da yayi haka darasinmu na mako-mako a cikin littafin Al'azkar na Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, littafin da yake koyar da mu addu'o'i da zikirai na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a kai kawo ɗin shi na yau da kullum. Wannan shine darasinmu na 69 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, malam yana cikin babi na muna cikin babi na 76, babin da yake kawo mana addu'o'i da ake yi idan mutum ya shiga cikin halin damuwa ko kunci ko bakin ciki. Za mu tashi kan hadisi na 310. Malam ya ce wa rawaina fi sunani Abi Dawud an Abi Bakrata radiyallahu anhu. Mun rawaito hadisi a cikin sunan na Abi Dawud daga sahabi Abu Bakra, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, da'awatul makrubi, addu'o'i na wanda ya shiga cikin kunci ga yadda suke. Ka shiga cikin kunci da damuwa, to addu'ar da za ka karanta don Allah ya fitar da kai daga cikin wannan kunci da damuwar ga yadda take, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shine Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Kana cewa Allahumma rahmataka arju, ya Ubangiji rahamarka nake fata nake kwaɗayi, fala takilni ila nafsi tarfata ainin, kar ka bar ni da kaina ko da gwargwadon ƙiftawar ido ne, ko iyawata ko wayona ko dabarata, duk kar ka bar ni da su, gwargwadon ƙwayar ƙiftawar ido. Aslih li sha'ni kullahu, ka gyara mun, ka inganta mun dukkanin sha'anunnukana.
Dukkan wani abu da na sa a gaba na sha'anin rayuwata, Allah ka inganta min shi. La ilaha illa anta, babu wani abin bautatawa bisa cancanta da gaskiya sai kai. Wannan addu'ar tana da matuƙar tasiri ƙwarai da gaske. Duk lokacin da mutum ya tsinci kanshi a cikin halin damuwa ko baƙin ciki ko al'amura sun cushe, ya rasa me yake mai daɗi, to ya yawaita karanta wannan addu'ar, insha Allah ta'ala zai ga buɗi, Allah ya warware mishi. Domin ka gama sallama wa Allah a cikin wannan addu'ar. Kamar yadda muka sha faɗa, lokacin da kake karanta wannan addu'ar kana halarto ma'anar a ranka tare da ƙudurce abin da kake faɗa ɗin. Kar ya zamto abin da kake faɗa a kan harshenka daban da abin da kuma kake ƙudurcewa a cikin zuciyarka. Wajibi lokacin da ka ce Allahumma rahmataka arju, ya Ubangiji rahamarka nake fata, kar kuma a ranka ba a gurin Allah ɗin kake nema ba, kana jin cewa wane da wane ne za su maka, wane da wane su ne suke da ikon baka ko su hana ka. In kai wannan addu'ar ba za ta yi tasiri ba, domin ka yi shirka a zuciyarka. Lokacin da ka ce Allahumma rahmataka arju, to ka ƙudurce hakan a cikin zuciyarka, ya tabbata cewa rahamar Ubangiji ɗin kake fata. Duk abin da za ka yi kana nema ne daga rahamar Allah. Wannan kuma abin da ya biyo baya na riko da sababi, wannan ba shine yake baka ba. Lokacin da za ka fito kasuwa, ka ji a ranka cewa za ka fito nema ne daga gurin Allah, kana so Allah ya baka daga rahamar shi da falalar shi. To wannan motsin da za ka yi a kasuwa ba wai shi ne zai baka ba, a wannan tsani ne Allah ne zai baka. Lokacin da ka ji wannan shine ka cika ma'anar wannan ɗin. Shi yasa ma gaban addu'ar fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kar ka dogarar da ni ka bar ni da kaina, kar ka bar ni da raina gwargwadon ƙwayar ƙiftawar ido. Babu wani lokaci da nake so in ji cewa ina da wani wayo, ina da wata dabara, ina da wani ƙarfi, ina da wata hanya da zan bi da za ta janyo mana amfani ko ta tsare ni daga cuta. Ko da yaushe ka sa in ringa jin a raina cewa dukkan wani amfani daga gurinka yake, dukkan wani abin da yake akasin amfani daga gurinka yake, ba wanda ya isa ya amfanar da ni sai kai, babu wanda ya isa ya ijiye mini dukkan wani abu mai cutarwa sai kai. Allah ka sa a kowane lokaci na rayuwata na ringa jin haka a raina. Kun ga wannan yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Sallama wa Allah da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan ka nuna wa Allah cewa ka roƙe shi kar ya barka da wayanka da dabararka da iyawarka da ƙarfinka, domin duk baka da su, sai kuma ka roƙe shi aslih li sha'ni kulla, aslih li sha'ni kulla, ka gyara mun dukkan wani sha'ani na. Neman abinci zan tafi, ofis ɗina zani, kasuwa zani, gurin sana'ar hannu zani, gurin siyasa ta zani, dukkan wani abu da ka sa a gaba sai kake roƙon Allah, Allah ya inganta maka shi, Allah ya gyara maka shi, Allah ya kyautata maka shi. Kun ga wannan, bayan ka sallama wa Allah, ka miƙa wa Allah, ka miƙa ƙoƙon bararka a gurin shi cewa ya gyara ya inganta dukkan wani sha'aninka, to shine sai ka ga damuwar da kake ciki, abin da ka shiga Allah ya inganta maka rayuwa, ya kawar maka. Jarinka ne ya karye, sai Allah ya inganta maka sai ya dawo. Sana'ar ce ba kasuwa, sai Allah ya inganta maka, sai ka kwastomomi sun dawo. Wato siyasa kake yi ba magoya baya, ba kaza ba kaza, sai Allah ya inganta maka, sai kaga tauraruwarka tana haskawa. Ko me kake yi sai kaga Allah ya dawo maka da albarka domin ya inganta wannan abin. Duk kuwa abin da Allah ya inganta shi ba yadda za a iya zama koma baya.
Aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Babu abun bautatawa bisa cancanta da gaskiya sai kai. Kun ga an buɗe wannan addu'ar da miƙa wa Allah wuya gaba ɗaya, da sallama wa Allah, da nuna wa Allah ba wanda ya isa sai shi. An rufe ta kuma da tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu mafi tsada da za ka je wa Allah da shi shine tauhidi, sai aka rufe da tauhidi. Kun ga dai yana ƙara wa'innan addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ƙara fito mana da bayanin da na yi mana cewa lokacin da kake so ka roƙi Allah wata buƙata, ka kambama Allah, ka kwarzanta shi, ka yaba mishi. To wannan addu'ar kun ga ta ƙunshi waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Gashi kuma ba ta da wahala, ba ta da wahala. Saboda haka mu haddace ta, duk wanda yake cikin damuwa yayi ta nanatawa yana maimaitawa, insha Allah Allah zai fitar da shi. Hadisi na 311. Wa rawaina fi sunani Abi Dawud wa Ibn Majah an Asma bint Umais radiyallahu anha qalat. Marawaito a cikin sunan na Abi Dawud da na Ibn Majah daga Asma binti Umais, Allah ya kara mata yarda, ta ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce da ni, ala uallimuki kalimatin taqulinahunna inda al-karbi, bana koya miki wasu kalmomi ba da za ki ringa faɗar su yayin baƙin ciki da damuwa? Kin shiga cikin damuwa, in koya miki addu'ar da za ki ringa yi a wannan halin daga kin tsinci kanki a cikin wata damuwa, wani kunci na rayuwa, ki karanta wannan addu'ar. Ai fil karɓi, yana nufin a cikin halin kunci. Mafrut ta ce eh, a koya mini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga addu'ar: Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Kun ga dama na gaya mana babu wani abu da zaka je wa Allah da shi da Allah ya fi so irin tauhidi. Ga wata addu'ar mun samu, kawai ita tauhidin ce ma, baka ce wa Allah ga matsala ta ga buƙata ta ba, kawai ka tsarkake shi ne, ka kore masa duk wani abokin tarayya. Allah ya Ubangiji, Allahu Rabbi, Allah shine Ubangiji na, la ushriku bihi shay'a, ba na yin tarayya da shi da komai. Wannan ka faɗa da bakinka kuma hakan ta tabbata a ayyukanka da zuciyarka, ƙudurinka, to ko baka ce Allah fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki ba, Allah zai fitar da kai. Saboda girman tauhidi, girman kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da za ka riƙe kai kamun ƙafa da shi a gurin Allah da ya wuce tauhidi, babu shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran yana ba mu labarin bayi na ƙwarai yadda suke yin kamun kafa da tawassuli da tauhidi suka fara yi. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Ubangijinmu, lallai mu mun ji wani mai shela mai kira, yana yin kira dangane da imani da kai. Fa'amanna, sai muka yi imani, muka bar shirka, muka kama tauhidi. To don haka rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kun ga kafin su roki Allah buƙatar su sai suka yi kamun kafa da me? Tauhidi, imani. To a nan ma Allah, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a.
Ya zamana cewa a aikace baka yin shirka din. Duk wani aiki na Allah subhanahu wata'ala baka ɗauka ka bawa wani daga cikin bayin Allah. Wannan bawa daga cikin bayin Allah kuwa duk matsayin shi ba a ɗaukar haƙƙin Allah a bashi, ko mala'ika ko annabawa ko manzanni, ba a ɗaukar haƙƙin Allah a basu. Haƙƙin Allah nashi ne shi shi kaɗai. To in haka ta tabbata a aikinka, haka ta tabbata a ƙudurinka na zuci, sai ka tsinci kanka kuma a halin ƙunci da damuwa, sai ka karanta wannan addu'ar, ka yawaita karantawa, Allah zai fitar da kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita da bakinsa mai albarka mai tsarki, ya koya wa Asma binti Umaisin, yake ce da ita ta faɗa lokacin da ta shiga halin kunci da damuwa. Allah Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Hadisi na 312. Mun samu addu'a biyu ko? Kun ga ɗori akan na wancan satin. Duk wanda ka ɗauka za ka iya ɗaukar guda ɗaya ka nace mata, za ka iya haɗa su gaba ɗaya ka nace kai ta maimaita su, za ka iya ɗaukan biyu ko uku gwargwadon yadda za ka iya yi. Kaga daɗin addinin musulunci sauƙi ne da shi. Sai a kawo maka abubuwa da yawa, in ba za ka iya wannan bai wannan, in ba za ka kaga wa'inda aka kawo mana a baya in sun yi tsayi, akwai mai layi biyu, akwai mai layi uku, ga wannan ko layi ɗaya ba ta kai ba. Allah Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Me abin wahala anan? In ma wadda muka karanta ɗazu ta farko kana ganin kamar ta ɗan yi tsayi. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Layi ɗaya ne da rabi. To ga mai rabin layi. Allah Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Hadisi na 312. وروينا في كتاب ابن السني عن أبي قتادة رضي الله عنه قال، من رويته أتكلم للتافن ابن السني لقى أبو قتادة الله يقارى مش يردايتي، قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ياتي: من قرأ آية الكرسي وخواتيم سورة البقرة عند الكرب أغاثه الله عز وجل. Dukkan wanda ya shiga cikin halin kunci da damuwa sai ya karanta ayatul kursiyu da ayoyi biyun ƙarshe na suratul baqara, amanar rasulu zuwa ƙarshe, aghathahu Allahu azza wa jalla, Allah zai kawo mishi tanyo da agaji. Sai dai wannan hadithin bai inganta ba. Sai hadithi na 313. Wa rawaina fihi an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, a cikin dai littafin Ibn Sunni daga sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara mishi yarda, yace sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa inni la'alamu kalimatan, lallai ni na san wata kalma, la yaquluha makrubun illa furrija anhu, babu wani wanda zai shiga cikin kunci da damuwa da zai faɗi wannan kalmar face sai an buɗa masa. Kalimata akhi Yunusa sallallahu alaihi wasallam, ita ce addu'ar da ɗan uwana annabi Yunusa ya karanta. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ma'ana kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na san wata addu'ar da duk wanda ya shiga cikin halin kunci ko damuwa ya karanta ta sai Allah ya yaye mishi wannan damuwar. Wace addu'a ce? Ita ce addu'ar da annabi Yunus ya yi. Ita ce yaya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun yi bayanin ta a baya ko? To wannan ruwayar bata inganta ba, amma akwai ruwaya a gaba da take ƙarfafa ta. Saboda haka dukkan wanda ya shiga da ko da ba ruwaya ta hadisi, ayar da muka karanto wannan ta suratul anbiya da malam ya kawo, Ta isa hujja. Duk lokacin da ka shiga damuwa, al'amura suka kulle maka, ka yawaita karanta wannan addu'ar, zaka ga buɗi a gurin Allah subhanahu wataala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ma idan muka kalle ta, sai mu ga sirrin da yake cikinta shine tauhidi. Kun ga maganar da tana ta ƙara fitowa. Sirrin da yake cikin wannan addu'ar shine tauhidi, ta Allah. La ilaha illa anta, babu wani abin bautatawa bisa cancanta da gaskiya sai kai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Inni kuntu minadh zalimin, lallai tabbas ni na kasance cikin azzalimai. Ka yadda kai mai laifi ne, laifinka ne ya ja maka duk abin da kake ciki. Ya Allah, kai kuma kai ne ɗaya ɗayan abin bauta, na tsarkake ka daga dukkanin wani dangin tawaya da na ƙasa da na ƙasu. To tun da kai wa Allah wannan, shi kuma zai yaye maka damuwarka. Kun ga meye sirrin kenan? Tauhidi. Mahallin shahid da nake ta maimaita mana cewa meye sirrin shine tauhidi. Kar ka zo kana faɗan wannan a baki, amma a aikace kuma kana aikata shirka, ka ɗauka wannan addu'a za ta yi maka amfani. Ba za ta yi ba. Dole sai ka tabbatar da tauhidin a aikace, ka tabbatar da tauhidin a ƙudurinka na zuci, sannan za ka karanta wannan addu'ar ta yi maka tasiri, domin sirrin da yake cikinta shine tauhidin. To sai lokacin da ka tabbatar da tauhidin, sannan za ta yi maka tasiri. Malam ya ce wa rawahu Tirmidhi an Sa'ad qala, Imamu Tirmidhi ya rawaito dai wannan ruwayar daga Tirmidhi, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, da'watu dhinnuni idh da'a rabbahu wa huwa fi batni al-huti. Addu'ar Zannuni shine Annabi Yunus, yayin da ya kirayi ubangijinsa a lokacin da yake cikin kifi, kifi ya haɗiye shi. Ya addu'ar take? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai annabi ya ce lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa tajaba lahu. Babu wani mutum musulmi da zai yi addu'a ya roƙi Allah da wannan addu'ar face sai an amsa mishi, face sai Allah ya amsa mishi. Wannan kuma ruwaya ce kyakkyawa. Babu wani mutum musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zai roƙi Allah da wannan addu'ar da gaske da cika sharaɗinta da muka faɗa, face sai Allah ya amsa mishi. In kaga ka roƙi Allah da wannan addu'ar bai amsa maka ba, ka koma ka binciki kanka, daga gurin ka ka samu matsalar, ba daga gurin Allah ba ko daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin san manzon Allah shine as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ce kuma duk wanda ya roƙi Allah da wannan addu'ar sai Allah ya amsa mishi. Sai kai kaga ka roƙi Allah bai amsa maka ba, to ka tsaya ka caje kanka. Farkon kuma abin da zaka fara cajewa shine tauhidinka. Wannan tauhidin da ka faɗa a baki a wannan addu'ar, akwai shi tabbatacce a zuciyarka? Ko kana ɗaukar haƙƙin Allah kana ba wa wani, kana jin akwai wani wanda zai iya azurta ka ba Allah ba, akwai wanda zai iya ɗora ma cuta ko ya cutar da kai ko ya amfanar da kai wanda ba Allah ba, kana jin wani yana da tasiri a cikin rayuwarka wanda ba Allah ba. To kana da wannan addu'ar ba lalle ta ba za ta ma tasiri ba, saboda ka rusa ta. Ina fata an gane. Saboda ka mu dage mu riƙe ta, ita ma ba ta da wahala ko. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Bayan kasancewar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce, yankan wuka tafi yankan wuka ma. Sannan wannan addu'ar mujarrabun ce, ta samu hawa bayan hawa. Bayan dama mu wanda ya gaya mana ba ma kokwantan abin da ya faɗa, to mu mun gani a aikace, mun ganta a aikace, mun shiga yanayi da abubuwa da dama Wani lokacin sai kaga ka manta da duk wayannan addu'o'in saboda ɗimaucewa da damuwa. Amma duk wanda Allah ya so da rahama sai ka tuno su. In kuma muka tuno muka yi, Allah yana amsa mana. Ba mu taɓa yi ba Allah bai amsa mana ba. Saboda ku gwada ku gani. Ga su na yanzu kun ga an kawo ingantattu guda nawa? Guda uku. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Babi na 77, babu ma yaquluhu idza ra'ahu shay'un aw fazi'a. Babin abin da yake faɗa, abin da zaka faɗa idan wani abu ya tsorata ka ko ka firgita. Kana zaune sai ka firgita ko wani abu ya zo ya tsorata ka, me za ka ce? Wani in ya firgita sai ya kira wani shaidani, wani sai ya kira wani annabi, wani sai ya kira wani waliyi, wani sai ya kira haka. To yaya abin yake a addini? Me ya kamata ka yi lokacin da ka firgita ko lokacin da wani abu ya tsorata ka? Shine abin da za mu karanta a wannan babin. Hadisi na 314. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni an Thawban radiyallahu anhu. Mun rawaito a cikin littafin Ibn Sunni daga Thawban, Allah ya kara mashi yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallam, kana idza ra'ahu shay'un qala, ya kasance idan wani abu ya tsorata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsoro na ɗabi'a, amma na shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsoron kowa da komai sai Allah. Qala, sai annabi ya karanta wannan addu'ar, huwa Allah Allahu rabbi la sharika lahu, irin waccan ta baya ko, huwa Allah Allahu rabbi la sharika lahu. Kun ga nan ma ka mai da komai zuwa ga Allah. Wannan abin da ya tsorata ni ba na tsoron shi, na koma zuwa ga Allah, babu wani abun bai da wani abokin tarayya. Huwa Allah Allahu rabbi, Allah shine ubangiji na, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Kenan ba zan ji tsoron wannan abin da ya zo ba yanzu. Wani abin tsoro yakan iya zuwa baka farga ba, ya faru duk jarumtarka ya zo bagatatan baka sani baka ji ka tsorata, amma daga baya kuma ka dake. To haka ake so ka zama. Wani abu ya zo baka sani ba bagatatan sai ya tsorata ka, to so ake kuma ka dake sai ka karanta wannan addu'ar. In ka dake ka karanta wannan abun, ba abin da zai iya maka kuma. Tsoro na ɗabi'a ba laifi ba ne, domin ga Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli ko, lokacin da ya saki sandar da Allah ya ce ya jefar da ita da take hannun shi, kawai ya ga sanda ta koma ƙatotuwar macijiya, me yayi? Walla mudbiran walam yu'aqqib, sai ya juya a guje, ko waiwaye baya yi, inji Allah. Sai da Allah ya ce da shi la takhaf, tsaya, dawo, karka ji tsoro, ba magana jin tsoro, dawo. Ashe a karan fari duk imaninka da dakiyarka wani abu na iya zuwa ya firgita ka, amma bayan ka firgita so ake ka dawo ka dake, jarumin gaske kenan, ka dake ka karanta wannan addu'ar, to duk abin da wannan abin ya zo da shi ba zai iya tasiri kuma a kanka ba. Saboda ka koma ka fake a gurin wanda ya fi kowa, mai ƙarfin da ya fi kowa ƙarfi, wanda yake iya sarrafa kowa da komai a lokacin da ya ga dama, sai ya juya wannan abin ya hana shi tasiri a kanka. Ina fata an gane. Saboda haka lokacin da ka ga abin da ya tsorata ka, karka kirayi kowa, karka ambaci kowa, ambaci Allah subhanahu wataala. Ka ce huwallah Allahu rabbi la sharika lahu, huwallah Allahu rabbi la sharika lahu. Ba ta da wahala ita ma. Huwallah Allahu rabbi la sharika lahu. Ka shiga wani ɗaki mai duhu sai ka ji wani abu ya firgita ka, kana firgita ka ce huwallah Allahu rabbi la sharika lahu. Ba kiran sunan shehi, ba kiran sunan wali, ba kiran sunan wani daga cikin annabawa, ba kiran sunan wani daga cikin mala'iku.
A wannan gurin gabar kiran Allah ce, haƙƙin Allah ne. Ina fata an gane. Waye koyar da mu haka? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kowa sanin Allah. Hadisi na 315. وروينا في سنن أبي داود والترمذي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرويته أتكن سنن أبي داود والترمذي daga Amr ibn Shu'aib, daga baban shi, daga kakan shi, cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yu'allimuhum min al-faza'i kalimatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da su wasu kalmomi yayin da suka shiga cikin firgici, ka firgita, ka tsorata. Annabi yana koyar da su addu'o'in da za su yi a wannan lokacin. Sai ka ce: a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min ghadabihi, daga fushinsa, ina neman tsarin Allah kar ya fushi da ni, wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa, ina neman tsarin Allah daga sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, ina neman tsarin Allah daga fusga da fincika da jan shaidanu, wa an yahdurun, ina neman tsarin Allah kar su halarto inda nake, su shaidanu. Wa kana Abdullahi ibn Amr yu'allimuhunna man aqila min banihi. Abdullahi ibn Amru, kakan Amr ibn Shu'aib kenan ko, ya kasance yana koyawa ‘ya'yansa da suka yi hankali, suka iya karatu, yana koyar da su wannan addu'ar. Zama da su, zaunar da su yake, yana koya musu. Duk wanda ya firgita, duk wanda ya tsorata, ga addu'ar da zai yi: a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ce ku karanta mu ji, su karanta. Wa man lam yaqil, amma wanda bai yi hankali ba daga cikin 'ya'yansa, 'yan yara da ba za su iya karantawa ba, ba zai iya biyawa su biya ba, ya yake musu? Katabahu, sai ya samu wani abu ya rubuta wannan addu'ar. Fa'allaqahu alaihi, sai rataye masa ita. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi ne kyakkyawa. To wannan hadisin malamai sun yi saɓani wajen ingancinsa ko rashin inganci. Mafi ƙololuwar abin da za ka faɗa kan shi ne abin da Imamul Tirmidhi ya faɗa cewa hasan ne. To an samu saɓani, matsala ce wannan mai zaman kanta, cewa da ya yi ‘ya'yansa da ba su hankalta ba, ba za a iya koya musu ba, yana rubuta musu a rataya musu kamar laya kenan ko? To matsala ce mai zaman kanta. Shin ya matsayin laya yake a shari'ar musulunci? Makala laya ya matsayinta yake? Ha? Eh. Malam ya ce matsayinta ba kyau. Shikenan? Na'am. Akwai saɓani a ciki. Ɗaya ya ce ba kyau, ɗaya ya ce akwai saɓani. Akwai wani mai ƙarin bayani? Za mu dawo wannan gabar tukun, sai mun tattara abin nan. Na'am. Shirka ce, wani ma ya ƙara ya ce shirka ce. Na'am.
Ka sa laya kana nufin kamar ita za ta kare ka da wani abu nesa.
Hukuncin yanzu muke nema tukun, ba me kake nufi ba. Na'am. Wani kuma ya ce halal ce in ta alƙur'ani ko hadisi. To yaya, Alhaji Hassan? Eh. Inda aka ba da umarni a iya yi, inda ba ba da ba bid'a ce. Mun dawo ɓangaren karɓar dalilai yanzu. Hajji Sabiu, ka ce haramun ci. Me dalili? Gaba ɗaya mutlaƙan.
Annabi alaihi salatu wasallam, man allaka shay'an wukila ilayhi.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man allaka shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye wani abu a matsayin wanda zai kare shi, wani magani da zai kare shi ko ya janyo mishi amfani, za a bar shi da wannan abun, ba shi ba ruwan Allah da shi, zai Allah zai ƙyale shi da wannan abun. Ya ce wannan ne dalilin da ya sa ya ce haramun ce. Na'am.
Dangane da na ce akwai saɓani.
Eh, so muke ka gaya mana wanne ka tafi akai. Eh.
Abin da na tafiya a kai, ni abin da tafiya a kai, dalili da aka samu cewa idan ta zamanto ba irin kamar Qur'ani aka yi ba, an haɗa abubuwan da zai zama shirka ba, wasu sun ce babu laifi za a iya yi.
Eh. Eh. Na'am.
Amma ni na tafi akan cewar barinsa shi ne.
Na'am, to yadda hukuncin yake, Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗayan ku. Yadda hukunci yake, laya ta kasu gida biyu. Ta kasu gida nawa? Mu kiyaye wannan, kun ga mun yi karatu a baya dangane da rubutu ko? Hukuncin yin rubutun sha a sha. To yau kuma gashi mun faɗo kan laya. Kun ga farkon zuwan Izala yadda Malam Sabi'u ya zo, duk ba a kawo in can maganganun da cewa an yi saɓani, kawai kuɗin goron nan ake a wuce. Shirka ce, shirka ce. Ko? To amma yadda abin yake, laya ta kasu gida biyu. Akwai layar da akwai wasu 'yan tsatsiba-tsatsiba, aka yi wani ɗan surkulle-surkulle, ko aka ɗauko wani abubuwa aka ɗaɗɗaure, wannan ƙaulan wahidan babu wani malami daga cikin malaman musulunci minas salaf wal khalaf da ya yi saɓani akan cewa wannan abin shirka ne. Duk wanda ya wannan ba ruwan Allah da shi. Duk wanda ya sa irin wannan layar ba ruwan Allah da shi. So kawo wannan hadisin da Malam Sabi'u ya kawo da makamantansu. Sai laya kaso biyu ta biyu, ita ce layar da aka rubuta aya alƙur'ani ba a sirka ta da wani abu na surkulla ba, ko wani hadisi kamar wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata addu'a maganin kaza ce, sai ka rubuta ta a ɗaure a yi laya. Iya wannan hadisin aka sa, ba a yi wani surkulla ba. To irin wannan sai aka samu saɓani a cikin malamai, kuma saɓanin tun daga zamanin sahabbai aka fara samo shi. Tun daga cikin sahabbai, wasu daga cikin sahabbai suna ganin a iya yi, saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rataye wani abu wukila ilaihi, in ka rataye ayar alqur'ani aka barka da ayar alqur'ani, ayar alqur'ani me siffar Allah ce, an barka da Allah dai, babu wani cin karo. Suka ce ba cin karo, wanda ya rataye alqur'ani aka bar shi da alqur'ani, an bar shi da Allah dai, babu cin karo. Suka ce wannan za a cire wannan, za a istithna'in wannan. Hakanan wanda ya rataye wannan, dama wanda ya rataye laya yana jin za ta kare shi kenan ko? Wannan abin da yake cikinta, misali wannan addu'ar a'udhu bi kalimatin lahi tammati, da kalmomin Allah, ka yadda wannan kalmomin Allah su ne za su tsare ka, sai aka barka da su. To menene a ciki? Suka ce babu wata matsala a ciki. A cikin magabata kuma sai aka samu wasu suka ce akaran kun lawu kawai mu ce gaba ɗaya babu kyau. Sau da haka laya in ta zamto alƙur'ani ce ko wata addu'a da ta tabbata daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sani cewa an samu saɓani. Kuma tun daga sahabbai, duk matsalar da kuma aka samu saɓani musamman a cikin sahabbai, ba a bid'antar da wani ko kafirta wani akanta. Ba za ka ce mutum ya zama ya yi shirka ba, ba za ka ce mutum ya zama ɗan bida'a ba. Wannan sanannen abu ne a ilimi. Dukkan wanda ya rataye layar da take ɗauke da ayar alƙur'ani ko wani ingantaccen hadisi, addu'a da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda za ka iya yi guda ɗaya ne, yi ƙoƙarin gamsar da shi da dalili in kai baka da irin fahimtar shi. In bai gamsu ba, baka da damar da zaka ce mai ɗan bid'a ko mushriki. In kai kai ne kai ba daidai ba yanzu, saboda mas'ala ce khilafiyya Hatta a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ce wanda ya wannan mushriki ne ko dan bid'a, kalmar ka ta yi girma, ka jefa wa'incan sahabban. Ina fata an gane. So da haka ya kamata dukkan wa'innan matsalolin da suke da faɗi mu daina tsuke su. Kaga karatu ne yake sa a gano au ashe ma akwai bambance-bambance tsakanin layin. Amma da karatun ya zama bai yi faɗi ba, kawai watakila mutum ya karanta iya kitabut tauhid, an mai ruwan wa'innan hadisan ya haddace, bai karanta wa'incan athar na sahabban da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake faɗan hadisin, sun fi ka gane hadisin, ya suka mu'amalanci hadisin, duk bai karanta wannan ba, sai ya yi hukunci kawai irin abin da ya ce babu kwata-kwata. Shi yasa lokacin da mutum ya fara neman ilimi, za ga a wannan lokacin yana ɗan mafari-mafari, ya fi gaggawar kora abu ya ce ai babu gaba ɗaya, ai abu kaza hukuncinsa kaza. Kawai in ya karanta ɗan littafi ɗaya, biyu, uku, gani yake kawai ya gama ilimi. Shi ne Shekul Islam na unguwarsu. Ana taɓa zai ce ai akwai a Bulugul Maram, akwai a Umdatul Ahkam. Eh akwai, amma ka karanta wasu littattafan, ka matsa, ka ji abin da aka faɗa akan wannan, watakila ko wasu ruwayoyin ka ji yadda malamai suka haɗa su suka yi jam'in su, ba kai ba. Kana ƙara karatu, kana ƙara karatu, kana zuwa sai ka yi wa kanka dariya wata rana. A baya fa da in na tashi bayani kaza nake cewa, kaza nake cewa, kaza nake cewa, ko ba haka bane? Da kanka za ka ringa gano, in dai kana karatu, da kanka za ka ringa yi wa kanka dariya, kana gano wasu irin gama hukunci da kai a baya. Kai ga Shekul Islam ɗin unguwarku, ka sha kunu ka ce ai babu wannan abin gaba ɗaya. Kai da kanka kuma gashi ka gano, ba wani ne ya gano da kai ba, ka gano a kai. Saboda haka ladabin ɗalibin ilimi, in matsala ta zo irin wannan, ka fara kai ta gurin magabatan ka ilimi. In za ka iya bincike, ka fara yin bincike kafin ka yaɗa hukunci. In ka ga cewa akwai saɓani, tattara dalilan, kar ka ce tun da yanzu mu ga ra'ayin da muke kai kawai za mu tafi akan wannan ra'ayin. Ba daidai ba ne wannan. Ga ra'ayin da malaman mu suka ɗora mu, a'a, kai yanzu ɗalibin ilimi ne kai tukun. Ajiye maganar ra'ayin wane da wane da malam wane da shehi wane da akramakallahu wane, tattaro dalilan, ka kalle su a matsayinka na ɗalibin ilimi, abinda Allah ya ɗan hore maka, auna su. In ba ka da ƙarfin jarin hujjar da zaka, ilimin da zaka iya rinjayarwa, tattara ɓangarorin dalilan guda biyu, tafi da su gurin na gaba da kai a ilimi. Malam kun ce mana kaza, kun ce mana kaza, to amma sai ne karo da kaza, ne karo da kaza, ne karo da kaza, ya abin yake? Sai a ƙara maka ilimi. In ma wannan ra'ayin da kake kai ne a kai, yanzu ka ƙara samun ilimi, gobe wani in ya tare ka da hujjojin waɗannan, ka san amsar da zaka bashi. Amma in baka je ba fa, wani ya tare ka sai ya guma ma kai, sai ka rasa me zaka ci. Eh to kuma fa gashi kai ma hadisi ka kawo, to ya za a yi kenan? Sai a caza ma kai. Wa alaikum salam baba. A'a, ai ba mu zo nan ba tukun. In ka tafi ma akan ra'ayin waɗanda a iya yi, ka yi ka ɗaura, in za ka shiga ban ɗaki kam ai sai ka cire. Eh sai ka cire. In ma mutum ya tafi akan ra'ayin waɗanda suke cewa a iya yi. Na gaya mana cewa wannan matsala ce da aka yi saɓani, ba wai tun yau take ba, kuma duk matsala ta saɓani ba a bid'antarwa a kanta, in dai saɓani ne wanda yake sa'ir. Na'am.
Maganar shiga banɗaki, ai tunda an ce da an rufe ta, an rufe, an sa wani abu, dan ba za a iya
Duk da haka ko an rufe, za a cire ta aje ladabi domin girmama. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innahu fa innaha.
Mafi yawa duk wurin mutane da Qur'ani.
Eh, shi wannan abin da zaka ɗauka zakira ce, kamar memory ɗinka ne na ƙwaƙwalwarka na waya. Saɓanin wannan ɗauka aka yi aka rubuta shi. Shi yasa yana daga cikin inda zaka gane dalilin haka, ya tabbata daga cikin magabata waɗanda suke ririta lokacinsu da cin ribar lokacinsu, kullum a cikin karatu suke, ba sa so wani lokaci ya wuce ba su yi amfani da shi ba. In za su shiga ban ɗaki, in haka ne su ce to ai tunda bari mu ɗauki littafin mu shiga da shi ban ɗaki.
Sai su kirawo wani daga cikin 'ya'ya ko ɗalibansu, sai su ce zauna a ƙofar ɗakin nan, a nan na tsaya da karatuna, daga murya ka ci gaba da karatun ina jiyowa. Shi kuma yana ban ɗaki dan ya ribaci lokacin shi. Dan Allah mu auna mu yadda muke asarar lokaci, asarar lokaci malam. Saboda haka dangane da batun saɓani na malamai akan wannan qadiyya, Sheikh Sulaiman ibn Abdul Wahhab a cikin Taysirul Aziz Al-Hamid shafi na 136 yake cewa i'lam anna al-ulama min as-sahabati wat-tabi'in faman ba'dahum ikhtalafu fi jawazi ta'liq at-tama'im allati min al-Qur'ani wa asma'illahi wa sifatihi. Ka sani cewa malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su sun yi saɓani dangane da halaccin rataye layar da aka yi ta da Alƙur'ani da sunayen Allah mafiya kyawu da siffofin Allah. Faqalat ta'ifatun, wasu ɗa'ifa tawaga daga cikin wa'innan rukuni suka ce ya juzu zalika, ya halarta a yi haka. Wa huwa qawlu Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shine maganar Abdullahi dan Amr dan As, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ghayruhu da waninsa. Wa huwa zahiru ma ruwiya an Aisha radiyallahu anha, shine zahirin abin da aka rawaito daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir, Abu Ja'far al-Baqir shine ra'ayinsa. Wa Ahmad fi riwaya, haka nan Imam Ahmad yana da ruwayoyi guda biyu, an samu wadda take cewa a iya yi, ya halatta. Wa hamalul hadith ala at-tama'il ash-shirkiyya, tama'im ash-shirkiyya, suka ɗau wancan hadisin da Malam Sabi ya kawo da makamantansu, ana magana ne akan layu na shirka. Amma allati fiha al-Qur'an wa asma'ullahi wa sifatuhu fakar ruqyati bidhalika, suka ce wannan kamar ruqya ne, babu laifi. Wa qalat ta'ifatun, malam ya ce wasu kuma daga cikin magabata suka ce la yajuzu dhalik, bai halatta ba a yi haka. Wa bihi qala ibn Mas'ud wa ibn Abbas, da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, wannan shine ra'ayinsu. Wa huwa zahiru qawli Huzaifa wa Uqba ibn Amir, shine zahirin maganar Huzaifa da Uqba ibn Amir. Wa ibn Ukaym, shine zahirin ra'ayin Abdullah ibn Ukaym radiyallahu anhu. Wa bihi qala jama'atun min at-tabi'ina, da yawa daga cikin tabi'ai wannan shine ra'ayinsu. Minhum ashabu ibn Mas'ud, daga ciki akwai almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Wa Ahmad fi riwaya, shine ra'ayin Imam Ahmad a wata riwayar ta daban. Kenan an samu a wani lokacin an tambayi Imam Ahmad ya ce ya halatta, an samu a wani lokacin ya ce bai halatta ba. Me yake haifar da irin wannan? Zarfu zaman da zarfu makan. Ina fata an gane. Akwai abin da koda ya halatta, akwai gurin da in ka zo ka kalli yanayin mutanen gurin sai ka ce musu bai halatta ba. So da in ka buɗe musu wannan ƙofar, to su kuma ƙofar allura ka buɗe musu, za su mai da ita ƙofar gari, sai a yi wadda aka hana ɗin. Musamman a wannan zamanin da muke ciki, in ka ce ka buɗe ƙofa halal ne a iya yin laya ta Alƙur'ani ko hadisi, wani zai fake da wannan ya je ta shirka kuma.
Ya ce baka san abin da na sa ba.
Eh.
Ka san ko ta me abin da
Ya sa layar ka ce ai ba kyau sa, ya ce a to ka san me a ciki, ka sani ko aya ce ko hadisi ne. Ina ba ta an gane. Shine saddu zari'a, zarfu makan. Ai abin da yasa ake saddu zari'a din, abin da yake kawo ai saddu zari'a, duba da yanayin mutane da lokaci da gurin da suke. Shi yasa duk yawancin malaman da kaga a wannan zamanin sun haramta sanya laya da aka yi ta da Alƙur'ani ko ingantaccen hadisi, sai su ce saddan lizzari'a, ba wai dan tun asali haramun bane, ba wai dan tun asali bai halatta ba, sai su ce saddu zari'a. To duk kuwa abin da a haka ba wai tun asali bane yake haramun, an yi ne dan saddu zari'a. Idan wani ya gamsu kuma ya yi iya wannan ɗin, baka da damar da zaka bid'antar da shi, baka da damar da zaka shirkantar da shi ka ce yayi shirka. Ina fata an gane. Wannan ce ka'idar da ke so mu fahimta. Kar mu ɗau zafi mu je muna kafurta mutane, muna bid'anta su akan wannan matsalar, akan wannan qadiyar.
Domin ka kafirta mutum akan wannan, ka kafirta hadda sahabbai. In ka bid'antar da mutum akan wannan qadiyar, ka bid'antar da hadda sahabbai. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Muna sauran lokaci? To lokaci yayi, insha Allah a darasi na gaba sai mu tashi babi na 78, babu ma yaquluhu idza asabahu hammun aw hazanun. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya damu aladan, abinda muka yi kuskure Allah ya fe mana, ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.